Wai ke karuwa mai cin bashi, tambaye ki ce nake so in yi dan gutsun uwarki da uban.
In ba ku labari akan wancan wanda karuwa take haɗa mai kawalcin ta kashin ranar nan zan.
I will forever love you, irin chop kiss. Idan kuka gani.
Faɗan Murja da Hassan Makeup ya dawo sabo. Zafafan bidiyon Sadiya Haruna da mijinta ya girgiza TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine faɗan Murja fa da Hassan Makeup da ya lafa a waccan watan. Izuwa yanzu fa faɗa ya dawo sabo. Lalle Murja Ibrahim Kunya da kuma Hassan Makeup a kwanakin baya, ko kuma mu ce watan da ya gabata, an ga lokacin da Murja ta je ƙasar Nijar, inda aka ga yadda Hassan Makeup ya tarbe ta, suka yi abubuwa har suka watse lami lafiya. Inda har Murja ta yi bidiyo ta ce Hassan Makeup mutumin kirki ne kuma sallah baya wuce shi. Shi ma kuma Hassan Makeup ya bidiyo ya ce Murja bai taɓa ganin hajiya mai kirki kamar ta ba. To sai dai kuma wani ba a nan gizo ke sakar ba. Bayan sun rabu sai muka ji kuma an fara zage-zage uwa ka ubanka, ana ta tonon asiri. Inda Hassan Makeup ya bayyana cewa Murja Ibrahim Kunya ta ci bashinsa ta ƙi biya, saboda haka sai ta biya shi kuɗinsa. Wanda hakan ne ya jawo rikici, aka yi ta ba ta kashi a TikTok. To amma 'yan kwanakin nan faɗan ya lafa, to sai dai a halin yanzu fa Idris Mai Wushirya ya sake shigowa cikin wannan rikici, inda ya je jone da Hassan Makeup suna ta zagin Murja, inda hakan ne ya jawo Murja ita ma ta biyo ta ba da martani. To ma sauraro, ganin inda dai su Hassan Makeup suka fara tsokano Murja, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wai ke karuwa mai cin bashi, tambaye ki ce nake so in yi dan gutsun uwarki da uban wa yake wannan habetin? Are ba ni ba ko? Wallahi wallahi kin san sare ko ni wane ne? A kin san sare ko ni wa? Ai a yanda zaki san ma ban uwar gida ko ban da uban gida, dan me tun uwarki tun waɗanda baka yarni da ke da aka sa na goge bidiyoyi ka kika ga na dora tun anan zaki san ni ban uwar gida ban da uban gida, dan gutsun uwarki. Wallahi uwarki zan ci, ban kiwa mai ruwa wannan baya da sauran kuɗi na ki take mun habeci, uwarki zan ci in cika mun, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ki hana wa barci, he dai ni in hana ki barci, na rantsa da girman Allah, saboda ban da bakin uwa ban na uba. In kin isa ki kama suna wanda yake tare ban da shi, dan kisan shi ba magana ba zai yi shi sa ke mashi habeci. To ka kai ma ka ƙyale korarriya ya isa ka iya wannan menene malamai sun kore ta yula. Oke, kenan kai ka sa yanzu daga na bidiyo ka yi arkaci mun korarriya korarriya korarriya, kenan da wata ne ake kihu. Alhamdulillah, tunda Idris ya shiryo nono ya hudda tsoron wata, kuma na sa wasu bisa tsoron wata, kenan kurgan na da kana ba da ruwa mana Ibrahim. Oh, na da kana ba da ruwa kuma ni billahi la ilaha na ji daɗi kun mun daidai da kuka goyi da baya na da muna faɗa wayyo inda da ne da aka fara zagi na, yanzu kwarin jini na hita yar kan babban kutuba ta sanni da ina ciwon kai a Yamai. Zan inda wanda yake ciwon kan wannan dahina dan na washi askar na ce gutsun waki da a kin magana cin da na tashi na riƙe ɗakin otal, da kin magana in raba gutsun uwarki gida biyu a nan gurin. Eh, wa irin mai sanar ina isilin mota, a ina isilin mota ta wanda aka ma bidiyo da aka ta wata jaka. Haba irin mai shiru, in ka ce jaka ai ka san me jaka? Kariya zakka ce jaka, ai namiji ɗaya yake neman jaka, namiji ɗaya tak yake cin jaka, namiji ɗaya tak yake neman jaka. Kariya zaka ce wanda maza 10, maza 20, maza 30 a rede suke cin ta. Inan na zaka ce in ta zai ta maka bidiyo, ka kuma shigo ta comment ka ci gutsun wata, ka ci mai cin tsinin gutsun wata. Ba tashin yin sallah magarba ko kira sallah ne aiki. Shegiya ga ta can tana ta yanga, tana ta rangwada, tana juya gindi. Uban wa zai ci wannan tsohon gindi? Liƙa nonon babu komi kwalab, ga ta nan el buro uba, nonon duk shi ya shanye dan gashi can dan nasa ina zan kayan shi.
Barka da dawowa. To bayan ganin fayafayen bidiyoyin Hassan Makeup da shi da Mai Wushirya sun yi wa Murja wanki babban bargo da kuma sun sake bankaɗo tsokano ta. To ita ma fa Murja ba a bar ta a baya ba. Murja Ibrahim Kunya ta fito ta yi musu kaca-kaca, inda ta ce Mai Wushirya lalle akwai abubuwan da yake yi wanda ta bankaɗo, inda ta ce shi ma ana amfani da shi ana ba shi kuɗi, wanda hakan ne ya saka har yake zuwa Saudiya da wannan kuɗin haramu. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon yadda Murja ta yi musu wankin babban bargo, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
In ba ku labari akan wancan wanda karuwa take haɗa mai kawalcin ta kashin. Ranar nan zan je training, ni yanzu training zan tafi, sai ya ce a tsaya in biki, ya gaza ni ma dan mammotsa jiki na, jiki na duk yayi wigi. Na ce to ma da amma yana fara gudu, yana daga kafarsa, sai tusa put put put, ta kashi ta buɗe. Ya ce ke ba zan iya miki ba, ba zan iya ba, je ki Murja, ba ni da lafiya. Na ce ai na ga alama. Na ce ai dama training ai na masu lafiya ne. Ina kan yana daga kafarsa duk gudu ɗaya in ya gaji da wallahi ni da farko ban gaji tusa ba ce ba, ashe wani tusa ce ta kashi ce ta yi coci ta buɗe. Shegu yan wahala ka samu kare. Dan Allah ku yi min ladabi in gaya muku sirrin yan takashi, ko Allah zai sa takashin ku ta huta da wahalar kiraye kirayen waya da kaza da kaza. Dan Allah bidiyoyin ku su daina fita. Dan iska, ka ci sa'a bidiyoyin ka hannun irin mu ya faɗo, hannun mutane na gari, ba hannun karuwai tsinannu irin ku ba. Da tuna an sake ka a gari, muna nan mu ne maka bauta. Shege dan iska, ka a tona ma mu dai karuwa ba ta haɗa mana kawalci ba, mun je Saudiya da kuɗin takashi. Kai in ana magana ma za ka sa baki. Takashi tana nan dai kan zo mutumin da ya makale a gindin karuwa tana haɗa mai kawalcin takashi. Kun zata aini haka nake ake dan Allah dan annan ka ya haƙuri. Ai Allah ya kiyaye na je Saudiya na dawo na ci gaba da kawalci na takashi da na mata da na zina. Allah ya kishe ni taɓewa. Wallahi tallahi zuwa Saudiya ba ta rana ba. A je ɗakin Allah a dawo a ci gaba da sana'ar ta kashi. Zama kuwa a gindin karuwa, a ƙarƙashin karuwa, kada mata wankin mota a zama dole. In ba haka ba sai dai ka kwanda yunwa. Dan iska, ka haɗa mata ta haɗa maka. Allah ya kyauta ƙarshe. Dan Allah ku koyi da ni, ko ba samu freedom a rayuwarku, ko ka ji farin ciki da daɗi irin wanda nake ji. Dan Allah ku daina, ba sai kun ji ɗan gura uba. Ranar nan fa na ce za ni training, ya ce zai bi ni, yana gudu ta kayansa ta fara fit fit, ya ce wallahi ba zan iya ba, ta fara.
Barka da dawowa. To a halin yanzu labari na gaba kuma shine zafafan bidiyon da Sayyada Sadiya Haruna ta yi da mijinta ya girgiza 'yan TikTok baki ɗaya. A halin yanzu dai wani bidiyo ya yi yawo a social media, musamman ma a TikTok, inda aka ga Sadiya Haruna da sabon angonta sun je su yin sayayya babban wurin sayayya a jihar Kano, inda aka gansu suna bidiyo. Lalle wannan bidiyo da aka wallafa na Sadiya Haruna da mijinta ya samo asali ne tun lokacin da ake cewa a social media kan cewa mijin Sadiya Haruna ya gudu, inda shi yasa wannan dalili ne ba ta wallafa bidiyon su tare. Wanda kwatsam sai aka ga wannan bidiyo. To lalle Sadiya Haruna ta tabbatar da cewa aurenta bai mutu ba, yana nan daram, sannan kuma 'yan bakin ciki sai dai su mutu. To ma sauraro, yanzu mu ba wa idan ku abinci, ga bidiyon nan sai ku sha kallo lafiya.
Hello viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yacce kuka sani, ni ce taku Halimatu Sadiya, wacce aka fi sani da Sayyada Sadiya Haruna, uwar gida a gidan Best Choice. Ga iPhone 16 Pro Max ɗinmu ya zo. Irin oh my God, my husband, I love you, I will forever love you. Irin chop kiss. Idan kuka gani na daina son wannan ɗan shilan, wannan ɗan shilan, idan kuka ga na daina son sa, to wallahi sai dai in na mutu, saboda a maza ma, a mazajen duniya, kamata a ba wa Best Choice jarumin namiji. Yeah, he deserve. So thank you so much, my husband. Ubangiji Allah ya ci gaba da buɗe maka hanyar samuwa gabas da yamma, kudu da arewa, ta hanyar alkhairi, alfarman so da kaunan da muke wa shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. iPhone 16 ɗinmu ya dawo, ya dawo kuma har da agogo. A'a, zan canza wannan agogo na gado, ya daɗe a hannuna. Sannan aka kawo da screen guard da kuma pouch ɗinsa ba, if I'm not mistaken. Yes, thank you, thank you, thank you. Ubangiji Allah ya ƙara dankon soyayya tsakanina da kai mijina. No matter what, no matter what, I will not stop loving this man. I will not. Oh my God, ga iPhone 16 ina kamar yadda kuke gani na buɗe shi. I was so happy. I don't know. I have to be happy. I have to be happy, seriously. So wanda ba su da shi, Ubangiji Allah ya hore muku. Sannan Allah ya ba ku miji irin miji na. Best Choice, I love you.
Ladingo, ban gane ba. Mun zo supermarket kan da ni da miji na ya kamata mu tsaya a guri ɗaya muna deciding me za mu ɗauka koke. Kai ma sai ka biye mata.
To me a ciki? Ina laifi yar aiki ta?
A akwai. Ni na kira ki?
Masa gurin. Kai kuma PA, PA. Ku tsaya a matsayinku da kai da Ladingo.
PA. Ana mata close marking da Allah ta daina zuwa kusa da ni.
Ba zancen dariya ba, ba na so.
Ta gama ta tana fushi, ba na son irin abin da zai bata mata.
To shi kenan.
Kai ma ai da naka. Ba kai ka bari ta zo kusa da kai ba?
Ni tafiya na ma zan yi.
A kake tafi.
Daga nan Nijar ne.
Ya haƙuri, kake tafi.
Abin ya ishe.
Ya haƙuri.
To shi kenan, na haƙuri.
Hakuri kake ba ta son ta kake?
So na yake to.
Ah, har ta daga kai baby. Ah, ku je to. A cin da shi kike so.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa, amma kafin nan ga bitar muhimman kanunsu. Kun da cewa faɗan Murja da Hassan Makeup ya dawo sabo a halin yanzu, inda mai wushirya ya shigo faɗan kuma, ko kuma mu ce shi ya ƙara ingizo faɗan. Inda halin yanzu Idris mai wushirya ya jone da Hassan Makeup suna ta bankaɗa da kuma abubuwan da suka ga dama a TikTok. Wanda daga bisani ko Murja Ibrahim ta zo duka ta yi musu wankin babban barko. Kana kuma kun ji cewa zafafan bidiyon Sadiya Haruna da mijinta ya girgiza TikTok a halin yanzu, inda jama'a da dama suka yi ta jin daɗi da kuma fara'a kan cewa auren nasu nana, domin kuwa an saba ganin Sadiya Haruna ta yi aure ta fito ba tare da ta ɓata lokaci ba, wanda hakan ake cewa aurenta ya kai 12. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.